Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Ishaq A. Sale. To zan yi magana ne akan wani lamari mara daɗi da yake faruwa a wannan masana'anta mu ta industry. Jama'a, dan Allah, dan Allah, ba ma iya jama'a ba, har da mahukunta. A tsaya a duba. A kawo mana gyara, gyara mai inganci a industry. Saboda wallahi da akwai matsala. Matsaltsalu ma, ba ma matsala ba. Wanda ya saka na faɗa haka, ina da dalili. Dalili na yana kan mata. Yana kan mata. Matan da suke ake raba su da iyayensu. Ake raba su da iyayensu da ƙarairayi. A sa mace ta ɗauko ƙafa tun daga wani gari ta zo Kano wai ta zo fim. To wallahi, wallahi a hirɗinku. Ku tsaya a gaban iyayenku. Ku tsaya a gaban iyayenku su aurar da ku, ya fi muku maslaha akan wannan mutane da suke zuwa suke ingiza ku su farraka ku da iyayenku, su zo za su muku gata. To ba gata suke muku ba. Ba gata ba ne, babu gata. Suna yaudarar ku, suna cutar da ku. Ku ba za ku gane ba. Saboda kuna da ƙaramin tunani. Kuna da ƙaramin tunani. Mafi akasari abin da nake so yi magana a kai, a wannan harka da akwai ɓata gari a cikinta. Da akwai ɓata gari. Suna nan suna bibiyar duk inda suka ƙyalle ido suka ga 'ya mace budurwa wacce bata san harkar ba, ya za a yi su jawo ta su yi amfani da ita. Wannan ba adalci ba ne. Ni abin da nake so na gaya muku kan cewa duk masu yin irin wannan, duk masu yin irin wannan su ji tsoron Allah. Allah yana nan a madakata don gutsun uwarsu, don gutsun uwarku. Idan ba ku ji tsoron Allah kun daina lalata 'ya'yan mutane ba, idan ba ku ji tsoron Allah kun daina lalata 'ya'yan mutane ba, don kutuma durin uwarku ku ci gaba, kar ku daina. Mu dai mun sani a cikin Qur'ani inda Allah yake cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqata wa sa'a sabila. Kar mu kusanci zina, zina masifa ce. Amma kun manta da wannan, kun bi wani layi, kuna kawalci, kuna kawalcin 'ya'yan mutane. Abin da kake kai 'yar wani ake yi da ita. Idan gaskiya ne, ka ɗauki ƙanwarka. Ai duk familin ku ba za a rasa mata ba. Ka ɗauki ƙanwarka ko yayarka ka je ka kai inda kake kai 'ya'yan mutane. Idan gaskiya ne. Ina mutane za a zauna lafiya ana irin wannan rayuwar? Ina za a zauna lafiya? Ba zaman lafiya jama'a. Musamman iyaye, musamman iyaye, ku san suwa za ku dinga ba 'ya'yanku. In ma kun yarda da akan cewar su fim ɗin, ku san suwa za ku dinga ba. Fim ana yin fim. Akwai su suna nan masu nagarta a cikin fim. Kuma wani abun baƙin ciki, wani babban abun baƙin ciki, ba sa faɗa. Eh, ba sa faɗa. Ba a faɗa da su sai a waje ɗaya. Su akan mata ake faɗa da su. Akan mata ake faɗa da su. Ba za a yi faɗa da su akan cewar an taɓa musulunci ko wani abu ba, amma akan mace. Su dai faɗan su kawai akan mata yake. Akan mata. Su akan mata ba abin da ba za su yi ba. Sun mai da kawalci sana'a. Ke sha-sha-sha, shashashin mata. Ba ki san inda yake miki ciwo ba. Mutum a wulaƙance ya zo yana gaya miki zai miki gata. Zai miki gata, zai miki gata. Don kutumar ubanki da ke da shi duk mahaukata ne. Duk mahaukata ne. Ke da kika biyo shi, ki bincika iyayenki su waye, mutanen kirki ne ko na banza. Ki bincika ki gani. Kin zo kin bi mutumin banza. To kin ga Hausawa sun ce farau faran banza a garin banza yake karewa. Ana cewa za a ɗaga ku, za a muku fina-finai, za a muku mene. To duk wanda ya ce zai baka riga, don kutumar ubansa duba ta wuyansa. Ka duba ta wuyansa ka ga ya take. Idan ka duba ta kaga ta wadace shi, To kai ma sai ka sa rai. Sai ka sa rai. Mu dai mun ga gyara ko mun fito muna faɗa. Fim ana yin fim, fim akwai na Allah a ciki, amma akwai ɓata gari. Suna nan suna amfani da sunan manya, da sunan manya industry, suna lalata 'ya'yan mutane. Wannan ba adalci ba ne. Mu tsaya mu gyara, mu tsaya mu gyara. Sannan sai Allah ya sai da komai. Idan kuma muka ƙi, wallahi za mu gani a ƙwaryar shan mu. Za mu gani a ƙwaryar shan mu. Shi yasa masifu kala-kala suke ta faruwa a cikin al'ummar musulmi. Kuma ga gyara nan, mutane an ƙi a tsaya a lura. Ana ta ɓarna, ana ta ɓarna. Na ga gyara, na fito na yi magana. A cikin su wasu suna zagi na, ana bi ana ɓata mun suna a gari, cikin al'umma. Saboda na ga ba daidai ba, na nuna ba daidai ba ne. Kuma ni abin da nake so na faɗa, kai da kake yin wannan abin a cikin harkar nan ka zo ka same ni, ko in ce a cikin ta ka gani, ba abin da ka koya min. Eh, ka san ni, ni mawaƙi ne. Ka sani sarai. In ka cire wata 7 baya ban san ka ba. In ka cire wata 7 baya ban san ka ba, ban san da zaman ka ba. Kuma suna nan in suka ganka da me ake cewa, sai su kutun kutun su shiga jikinka, su fake da kai, su dinga yi maka zagon ƙasa. Yi sai a nuna maka kai baka san harkar ba, su suka san harkar. Ni dai abin da zan faɗa muku, abin da zan faɗa muku, ku ji tsoron Allah. Duk abin da ka je ka kai yar wani aka yi da ita, wallahi, wallahi sai an yi da taka. Sai an yi da taka. In dai junanka ɓata 'ya'yan mutane, ɓata 'ya'yan mutane, wallahi sai an yi da taka. Wannan a rubuce yake. A rubuce yake. Idan abu ne mai kyau, idan abu ne mai kyau, inda kuke kai matan, inda kuke kai su, ka je ka ɗauki ƙanwarka ka je ka kai. Ka je ka ɗauki ƙanwarka a gidanku, ai ba za a rasa 'yan mata ba, da akwai 'yan mata. Ka je ka ɗauki na gidanku ka kai, tunda gata kuke yi wa mata. Su wannan ba gata ba ne, ba gata ba ne. Gatan kowa Allah, gatan kowa Allah. Cin mu Allah, shan mu Allah, baka da wuta, baka da aljanna. Na faɗa, kawalci ba abin yi ba ne, kawalci ba sana'a ba ne. Kawali ɗan wuta ne, in ya mutu bai daina ba, ɗan wuta ne.